Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka yi magana akan matakan kare kai ko daga ciwon koda.
Haka yake.
To matakan da mutum zai bi kare kai daga ciwon koda suna da yawa. Shine kaga a dunkule kenan, kamar ka ce mene wani abubuwa suke jawo ciwon koda. To kaga kaucewa waɗannan abubuwan ai su ne matakan kare kai ko?
Lallai dai kam.
To ciwon koda wanda aka fi, wanda shine kamar ya mamaye a cikin masu ciwon koda na duniya, statistic ya nuna kamar kashi 96 da biyar da shida duka saboda wannan hanya ce wacce za mu tattauna a kai. To sai zama ita ta dominating wannan tsohon lissafi ne, ana ganin a yanzu abin ya faka kusan irin 98 da tara na ciwon koda duk ta sanadiyar wannan abubuwan da za mu faɗa ne yanzu. To kaga dai su ne babban maudu'in kenan.
Gaskiya dai tabbas.
Ƙwarai kam. To ciwon koda, abubuwan da yake jawo shi, farko daga ciki akwai abubuwa guda biyu wanda su ne manya a cikin su biyun nan, ba a san wanne ya fi wani ba. Kuma su ɗin dama wani abubuwa guda biyu abokan tafiya ne, ɗayansu yana iya janwo ɗaya. So to kaga duk sai mu ɗauke su su biyan mai magana a kansu a jere.
Haka.
Na farko, ciwon siga. Ciwon sigar nan da kake ji da gani yana cikin abubuwan da suke haifar da ciwon koda. To kaji, to ciwon siga shine babban abu, da shi da hawan jini kaɗan ne bambancinsu, amma shi ciwon sigar a nan an fi saurin faɗarsa, amma duk aikin nasu guda ne da shi da hawan jini. Saboda haka za mu magana a kansu a jere. Ciwon siga shine babban abin da ya fi janwo ciwon koda a yanzu a wannan shekaru a duniya duka. To kaga kenan kaucewa ciwon siga hanya ce kenan ta me? Ta kare kai daga ciwon koda.
Ta kare kai daga Ƙwarai kuwa.
To kaji, saboda shi ciwon siga in yi yawa, shi cuta ce wacce, shi fa ciwon siga ba wai wata cuta ce wacce tashin farko za a samu mutum a kwance ana mai sannu ba. A'a, ina yawansa kamar kowa, ina zuwa gurin aikinsa ko kasuwarsa ko makarantarsa ko asibitinsa, komai yana yi.
Zirga-zirga normal.
Normal yana yi.
tana gudana. Ta yadda ba cikin sauƙi ne zaka ci wannan mara lafiya ba ne.
Yawwa, ƙwarai kwa. To shi yasa kaga shi wannan ciwo da shi da hawan jini tare su biyu nan a shekarun baya can ana yi musu lakabi da silent killers, wato masu kashe mutum a ɓoye, masu kashe mutum Cikin ruwan sanyi.
cikin ruwan sanyi.
Shi ake musu lakabi a da. Abin da yasa ake musu wani lakabi a da shekarun da ɗan yawa can baya, saboda a lokacin nan ba a samu ci gaba a harkar kimiyyar lafiya sosai ba, sai ya zama ba a taɓa iya gano su sai sun kusa saura kaɗan su kashe mutum sannan ake iya gano su.
kimiyya
To
Mutum zai ta cututtuka ko da ke ma baya ma ciwon ba ne ba, ko kuma in ma ya ji wani ciwo dai ba za a iya fahimtar cewa asalin shi daga kaza ba.
Eh, ba za a iya fahimta ba. To a wani lokaci sannan za a gano, kaman akan gano a makare. To shi
Eh, zai zama ana ƙoƙarin maganin wani abu, alhalin asalin abin, tushen abin ba a gano shi ba.
Eh, ai ta ɓata lokaci a haka sosai. To shi yasa ake musu lakabi da silent killers a wancan lokaci. To amma tun daga shekaru masu yawa nan baya, irin shekara 20, 30, aka daina musu lakabi da wannan, saboda yanzu ana gano su tun kafin su yi nisa. In kuma an gano su kan su yi nisa, ana ɗaukan matakai. To matakan da ake ɗauka suna ba da jawabi mai kyau, ma'ana ana yin nasara.
Da kyau.
To kaga shi yasa yanzu an daina kiransu da silent killers, saboda ana gano su.
Za a iya rayuwa da su cikin kula da sauransu.
Kwarai kwa, sosai. To shi ciwon siga, bari mu koma kan shi, na yi magana su tare ne saboda sunan su ɗaya.
Haka ne.
Shi ciwon siga yana samar da ciwon koda. Kauce masa shi ne kaucewa ciwon koda. Idan kuma aka riga aka kamu, bari magana akan ya mutum zai ba zai kamu da ciwon siga ba. Ko in kuma ya kamu da shi, ya zai control ɗinsa ko? Yawwa, to yadda zai kauce mai in har ba shi da shi shine ya dinga kula da abinciccikan da zai ci.
Kauce abubuwa masu zaƙi, kauce masu zaƙi da yawa, kauce abubuwa masu maiƙo da yawa. Sannan kuma ya zai yi control ɗin ƙibarsa, kar ya bari ƙibarsa ta yi yawa. Sannan ya zai yi control ɗin wani gwaji da ake cewa BMI. BMI shi clear indicator, abu ne mai bayyana possibility ciwon suga a sarari da sauran cardiovascular problems ma. To shi BMI ɗin nan a takaicen za ka yi magana da public haka, mutane normal wanda ba fannin likitanci suka karanta ba, to kawai sai ka ce musu mutum kar ya bari ya yi ƙiba ta wuce misali. Wa illa shi BMI kaga ana auna shi ne kamar ƙasashen da suke ba su da matsaloli da yawa, akwai sauƙin rayuwa da wayewar kai, ba a sa jahilci ya yawa a cikin jama'a ba. Kana cewa BMI, mutanen gari kowa ma ya san me kace, kuma shi ma zai iya gwada kansa a gida ya gani. To in dai BMI ɗinka yana cikin normal range, to kai kana da kyakkyawan certainty in Allah ya da ala ba za ka kamu da ciwon suga, in kuma ka kamu da shi ana ganin ba zai karanta ba. BMI ɗin nan shine in aka gwada tsawon mutum in meters, a gano shi tsawonsa mita nawa ne. Yawancin tsawon mutane dai kaga ba kasafai akan kai mita 2 ba, wani mita 1.5, wani mita ɗaya da ɗigo kaza. To koma nawa ne tsawon mutum, sai a gwada shi in meters ta hanyar gwada tsawo ingantacciya. Yawwa, ka gwada tsawo da tape mai laushi ba zai ba da ma'ana ba, saboda tape zai kwanta ya bi jikin mutum ya kwana-kwana. So gwada tsawo ingantacce ne da yawan da ake na asibiti, a gwada tsawon mutum yakan zamo mita ɗaya.
Yawanci za kama a jikin bango ne sai su na'urar, ko za a ce rula din ko
Yawa. Eh, ta zama ta hau kan mutum ta gwada. To irin wannan gwajin
ba wannan karkacewa.
In meters, in aka gano shi sai a yi squaring ɗinsa. Misali in kamar mita 1.7 ne, sai a ce to mita 1.7 sau mita 1.7, kaga ya zama an yi squaring ɗinsa kenan.
Haka.
Mita 1 ne, sai a ce to ɗaya sau ɗaya ko mita 1.5 ne, 1.5 times sau 1.5 kenan. To amsar da aka samu, to dama kuma sai a auna kuma nauyin mutum. In aka auna nauyin mutum shi kuma in kilogram, ba in kowane ma'aunin nauyi ba shi za a aiki da shi ba, kilogram.
Kilogram za a yi.
Kilogram za a aiki shi, wancan kuma mita a, saboda su biyu nan su ne SI unit, wato International Standard Unit of Measurement. To in aka auna kilogram na aka gano, let's say misali kilomita 70 ne, 75 ne, 80 ne, ko ma nawa ne, to sai a ce wannan kilomita din a raba da waccan amsar da aka samu ta square ɗin tsawonsa. To abin da aka samu shine BMI na mutum, ina zamowa kilogram kenan per meter square, unit ɗinsa kenan.
Haka.
To amsar da aka samu, idan BMI ɗin mutum yana tsakanin irin 20, idan bai kai 20 ba, wannan karataccen mutum yana buƙatar kulawa abinci da gaggawa. Za ka samu a rama ike kamar iska ta bushe shi ya faɗi.
Kai.
In bai kai 20 ba, ce yana irin 15, 16, to gaskiya wannan
alama ce ta cewa yana da yunwa.
Eh, yunwa ko wata rama.
Cututtuka, wani ciwo ya ko da yana ƙoshi amma dai abincin baya amfani a jiki.
Eh, wata rama za ga dama kana gani ma da irin wannan rama ta yawa yi.
Haka ce wannan
To in kuma ya kai 20 zuwa 25, to normal kenan, yadda ake so kenan ya kasance. Kai ya gaza 25, ai kai ya haura 20.
Kada ya haura 25.
Eh, daga 20 zuwa 25 normal BMI kenan. Idan ya kai 25 zuwa 30, normal ne, amma gwargwadon kusancinsa da 30, gwargwadon kashe da za a na mutum dole ka kula da kaza, ka rage kaza. In son samu ne an ga ya doshi 30, akan ce mai to duk matakan rage kiba lallai ka ɗauke su. In kuma aka ga ya kai 30, bara a ce 30 da ɗigo kaza, to shi ake kira obesity. Ƙibar ta wuce misali, za ta iya janwo cuta da ake faɗa. Kowace cuta da aka ce ƙiba tana sawa, to wannan yana daidai da ta iya sa shi.
Da ta haura 30.
Ta haura 30.
To wannan shine BMI. To maintain din BMI within normal range, mutum ya kula da kibarsa kar ta yawa, shi ma yana taimakawa wajen kaucewa ciwon suga ko ciwon koda. Rage kiba ko?
Ƙwarai.
Kar ka bari kai kiba ta yi wuce misali. Musamman ita kiba, kyawunta ko rashin kyawunta ina tare da tsawon mutum ne. Idan mutum dogo ne sosai, to zai kai wata kiba wacce shi fi haƙƙi a wajensa ba komai saboda tsawonsa.
Wannan kibar ta yi daidai da zubin tsawonsa.
Tsawonsa, Amma mutum gajere ne kuma kibarsa ta yawa, to anan ta fi lahani. Za ka ga inda dogo ne, to wannan kibar ba Amma
Ba za ta cutar da shi. Wato kibar da za a samu wata kiba daidai wa daida ga dogo, irin ta ce ga gajere, ga dogon ba za ta cutar da shi ba. Amma irin tan ga wannan gajeren shi
sai ta cutar da shi ƙwarai kuwa. So a taƙaice dai kula da kiban mutum kai bari ta yawa, to yana taimakawa wajen kaucewa ciwon koda ko kaucewa ciwon suga, duk ɗaya ne. To sai kuma bayan BMI, wannan shine BMI, da kuma na yi magana kan kaucewa cin abubuwa masu zaƙi. To sai kaucewa sedentary life, rayuwar da ba motsa jiki, mutum ya kauce mata. Ma'ana daidai a same ka kana ɗan motsa jikinka, ko kana yin tafiyar kafa mai ɗan yawa haka, in kuma dama aiki mutum yana da wani
Dakta, afwan, kafin a je ga wannan batun motsa jiki din, kaucewa abubuwa masu zaƙi, kayan zaƙi na ɗabi'a kamar dabino, sauran wasu abubuwa da muke da su kamar rake da sauransu ake nufi, su ayaba, ko a'a wannan kayan siga na zamani waɗanda kama a ce alawa, chocolate, waye da sauransu?
To. Na gane. To kayan siga, duk kayan siga gaba ɗaya da na natural da ba na zamani su ake magana, amma su na natural gaskiya nasu mai sauƙi ne. Su dabino, su duk 'ya'yan itatuwan masu zaƙin nan da yawa, su ba su da illa irin wannan. Su zaƙin su abin da ake so kawai, duk sanda zaka ci wannan abubuwan, su dabino su waye, ka yi musu ci na hankali, to zaƙin su daidai ne, bai yawa ba. Ƙwarai kuwa, in dai ba mutum ya yi irin yau ka haka mutum ya sare musu sanda a ce shi kullum da safe sai ya ce dabino ya koshi misali, kaga kuma nan ya zaƙe ya wuce gona da iri ko?
Kada a overdose da ake Haka ne.
Amma dai za ka ci normal cikin su ko wa'annan na zamani kamar sukari, leman kwalaba da sauran kayan Alawoyi rukuni kala kala, sai wacce ka gani.
Alawoyin. Da kek.
Iya, da ke.
Nau'ukan kek kek.
Ƙwarai kuwa.
Da na gida da na kasuwa.
Da cimakan wasu ƙasashe da ake kira shirini, da wani abu wai shi suhan, wanda mu a ƙasashenmu na Hausa, garuruwanmu na Hausa, in kana so kanta sai dai ka ce kawai alawoyi.
Nau'ukan alawoyi ga Baje-baje a wadace.
Nau'ukan alawoyi. Yawa, to duk waɗannan suna su shine babban illa, ba wancan na irin su dabino ba, suna su mai sauƙi ne, su sai in ka zaƙe ne. Su kuwa waɗannan ko ya ka ci sai fa ya tasiri, sai dai ko kai ɗin wanda yake ci da yawa kaga yafi wanda yake ci kaɗan, amma mai ci kaɗan ɗin ma ba dama a ci masa ba komai. To kaji wallahi.
Wato kenan sai kaga kamar ci gaba ne, wayewa ce da sauransu, ko kuma wadata ce ke sawa mutum ya tattaro su kayan alawa a ta hidima. Ashe cuta ce a jiki.
To in wadata ce ta sa dai To gaskiya muna kallon akwai rashin sani a ciki, ko ba gaba?
Haka gaskiya.
Yau ko rashin sani ko take sani za a ce.
Gaskiya ne.
Yau ka san mutane wasu ɓangaren dokokin lafiya, wasu in ba da sun ji ba su lafiya ba sa mutunta dokokin nan.
Sosai, sai mutum ya fuskanci cikin wata lalura likita ya haska mai.
Yawa, yi sosai kuwa. To
Dakta, akwai irin su Bournvita, irin su Milo, irin su da sauran ire-iren wannan dange-dangen su ma.
Eh, wayannan guda biyun da ka faɗa, Bournvita da Milo, ai kaga ba su da zaki sosai su a tsarin su. To ba a kallon su barazana kamar sauran.
Haka.
Gaskiya ne, ba su da barazana su, gaskiya ne. A dai musamman a wannan batun da muke, gaskiya ba su da barazana, Bournvita, Milo, Ovaltine.
Ovaltine da sauran dange-dangen.
Yanayin wayannan gaskiya su normal.
Su kun fara magana akan mataki na gaba cewa ƙoƙarin motsa jiki.
Yauwa, ƙoƙarin motsa jiki shi ma muhimmi ne a wannan fage, zai taimaka wajen kaucewa ciwon koda ko kaucewa ciwon siga, duka abu guda ne a wannan zancen da muke yi. So motsa jikin nan, idan dama mutum yana da wani aiki nasa na motsa jiki, shi kenan ta kwana gidan sauƙi ko kamar a ce mutum aikin leburanci yake Ko kuma manomi yana aikin hannu na gona, ko ko wata sana'a dai wacce ta ƙarfi ce.
Haka ne. Take Ko wata sana'a ta zirga-zirga, misali kamar masu shushana, masu gyaran farce.
Eh, wanda su dama a ƙasa suke tafiya da yawa.
A ƙasa suke ta yawo don su samu, tunda sai sun yi tafiya a ƙasa za su samu kasuwa.
Kwarai kuwa. Sosai. To mai irin wannan sana'a shi ta kwana gidan sauƙi, shi kaga wannan ya ishe shi.
Kullum cikin motsa jiki.
Kullum cikin motsa jiki yake, ya wadatar. Yawa. To wanda kuma shi ba haka yake ba, ba irin wannan sana'a yake da shi ba ta motsa jiki, shi kila kasuwa ke zuwa ko ofis ko kamfani ko dai wani guri wanda kawai Yawa, ko wajen aiki.
Wajen aiki. Ma'aikacin gwamnati.
Yawa, ofis kenan ba.
Eh, kamar yadda ka ambaci ofis haka ne.
Yawa.
Kawai zai hau abin hawa ne a kai shi ko ya je da kansa, ya shiga ya zauna ya sai ya taso ya dawo gida.
Yawa, ko kuma yi baccinsa a gida sai rana ta yi kawai mata ya fita ya dudduba yadda business yake tafiya. Kaga duk wannan aikinsa ba na motsa jiki ba.
Ba na motsa jiki ba ne.
To idan mutum ya zamo haka yake, to dole ne ya sama wa kansa wani motsa jiki wanda zai riga yi. Idan shi ahalin ya fita filin wasa ne ya yi ball ko dai duk wani wasan motsa jiki a filin wasa, to sai ya yi wannan. In kuma shi ba ahalin ya haka ba ne saboda shekaru ko al'ada ko wani martaba da ake ganin ba sai ya je filin wasa ba, to sai yi tafiyar kafa mai yawa kullum. Amma ba zai wannan ba, to ina da dama Allah ya bashi, ga kayan motsa jiki nan kala-kala da za ka sayo kana gida ka motsa jikinka yadda ya kamata. In ma gumi kake so ka yi shi, ka motsa jikinka. Na'urar motsa jiki kala-kala ga su nan, da masu tsada da masu araha, ba wanda babu. Masu kuma akwai wanda za su iya nuna maka ma kayi in tafiyar kafa kake so ga yadda za ka kayi ta a gida kuma a ɗaki ɗaya, kuma kayi ta kuma wacce za ta wadatar da jikinka. Kayan motsa jiki na gargajiya. Akwai kuma wasu gurare ba za ga an samar da wajen motsa jiki din na irin wannan kayayyaki kala-kala da na robobi na ƙarfuna da waye iri-iri ga sunan a killace, mutum ya je ya ɗan biya wani ɗan kuɗi ya shiga. Ko duk ana yi.
Haka ne. Ana samu.
Yawa, mutum kuma yana iko zai iya kawo su gida. In kuma duk mutum ba zai wani, kawai yi tafiya kafa kullum minti 25 zuwa 30 shikenan ya ishe shi. Kullum minti 25 zuwa 30 tafiyar kafa ko motsa jiki. In ma mutum yana da babban gida ne mai dan haraba mai faɗi, wannan 'yan mintuna za ka iya tafiya ka kana zirga-zirga a cikin haraba na minti 30 ya isa ka motsa jiki, ya wadatar.
Haka.
Sosai kuwa, in mutum bai fito titi, musamman yadda barazanar tsaro ta yawa. Ko akwai kalan mutanen da su fito titi suna tafiya a ƙasa, a wajen su haɗari ne.
Eh, Gaskiya ne.
Yawa, Allah yawa mutum wadata, daga ganinsa duk irin kayan da ya sa gan shi ka san ba a yi mace yake ba. To irin su yanzu inda rashin tsaron nan yayi yawa, ka ce mutum sai ya fito titi ya tafiya minti 20 ko 30 kullum, to barazanar tsaro ta yi yawa, ƙasa ta lalace, rashin tsaro yayi yawa.
Gaskiya ne.
To irin wannan ƙara mutum ya zauna gida ya motsa jikinsa a gida, ko ba haka ba?
Ya samu kayan zamani ya saka a gida, ya motsa jikin ko kuma ya motsa daidai iya harabar da yake da ita, ko da garejin shi ne, ya kai komo haka.
Ya motsa Yawa, ya kai komo.
A dai wannan mintunan dai da ake so.
Eh, ƙwarai kuwa. To kaji dai motsa jiki a taƙaice yana daga cikin wannan abubuwa muhimmai
waɗanda suke wato zama wato matakan kariya ne.
Eh, ƙwarai, daga ciwon koda.
Haka.
Saboda su matakan kariya daga ciwon siga, kuma ciwon siga babban abin da ke janyo ciwon koda kenan.
Tabbas.
To kaga duk dai magana ɗaya ce kenan. To wannan shine zan ɗan faɗa game da motsa jiki. Sai
To, Dakta, duk da dai kamar ya kamata a ce an fara gabatarwa da batun shi ciwon siga ɗin ko da a taƙaice, misali yanzu ana batun cewa matakan kariya daga ciwon koda, wanda ya kai mu ga cewa mataki na farko shine ƙoƙarin kare kai daga ciwon
siga. Eh, sosai.
Na san dole a baya a cikin shirye-shirye tabbas zai zama an taɓa magana a kai, amma babu laifi a wannan karon ma a ɗan mana ishara ko da wato a taƙaice cewa shi ciwon sigan ya yake.
Eh, shi ciwon siga kala biyu ne, type A, type B, ko ka ce type 1, type 2. Haka aka faɗa.
Haka.
Type 1 shi wannan a yawanci ba shi ake yi ba, type 2 ake yi. Saboda shi type 1 yawanci in mutum yana da type 1 za ka ga tun yana jinjiri ko yaro kankane sosai yake fama da shi. Yawanci ko ka ce ma da shi izo duniya, ko kuma yana zuwa duniya ba daɗewa Ya kamu da shi.
ya kamu.
Saboda shi abin da yake faruwa shi irin wannan type 1 wanda ba za mu daɗe a kansa muna magana tun da ba shi ya fi yawa.
Shi ne.
Yawa, shi kawai yawanci autoimmune yake kashe beta cells na cikin saifa, ilallata su.
Garkuwar jiki da kanta sai ta rikice. Wannan yana yakan yi alaka da gado ko wani abu. Sai ta rikice tun yaro yana kankani ko yana ciki ma ko yana jinjiri. Wannan garkuwar jiki da muke kira white blood cells ɗin nan, sai su je su yi attacking din, su kai hari kan wasu cells na cikin saifa da ake kira beta cells, su lalata su. Su kuma beta cells ɗin da aka lalata su suke kera insulin. Shi kuma insulin ɗin, rashin sa shine ciwon siga.
Ai Allah.
To wannan ita ake kira type 1. Type 2 kuma ita ce mutumin ita so normal, ba shi da wannan matsala ta matsalar attacking din beta cells na saifa, ba shi da wani, normal, ya girma kalau, bai da wani ciwon siga. To yau da kullum, yau da kullum, sai kuma shi insulin din da saifa take yi, tun da kalau take, kaga tana yin abin ta kenan.
Tana yin.
Sai i zamana ya daina aiki ta hanyar receptors na jikin cells sun rage sensitivity, yanzu ba sa jin insulin din sosai. Dama suna da sensing din shi ne, in ya taba cells na cell na jiki gaba ɗaya, shi insulin suna sensoring, suna jin taɓawar da ya yi musu, suna ba da dama su buɗe, glucose ya fada ita da mitochondria, a ƙone shi a can, a samar da energy da sauransu. Wannan glucose cikin jini shine sigar. So to sai sense na cell nan ya ragu, ya zama wannan insulin yanzu baya aiki sosai.
Haka.
To shine ciwon siga type 2. Shi kuma an fi samun sa ga manya. So haka babba ina zuwa da ciwon siga, to yawanci type 2 ne kawai.
An san type 2.
Type 2 ne. Ana ganin yaro ku da ciwon siga, An san type 1 ne.
an san type 1. Ya gada ne.
Yawa.
Ko ya zo da shi.
Kwarai ko. To bari in yi wata faɗakarwa a nan da nake ga za ta taimaka wa abokan aiki masu aiki a asibitoci. Wannan ciwon suga guda biyu su aka sani, su suka fi bayyana, type 1, type 2. Type 1 na yara, type 2 na manya. Shikenan.
Shikenan.
To akwai ciwon suga guda uku.
To bayan wannan
Bayan wayannan kuma ba kasafai za ka ji an magana a kansu ba. Kuma guda uku, ba na uku ba, ƙwaya uku rigis. Ba kasafai za ka ji an magana a kansu ba, kuma yawancin aka zo da su, da aka zo da ɗayansu, kai baka san shi ba ne, kana ta maganin ɗayan wayannan biyun, to ba za a yi nasara ba.
To kuma kai, wato wata tambaya da na so in yi, sai ya zama kuma Allah ya sa gashi ma kun iso da maganar. Cewa type 1 maganinsa daban, type 2 maganinsa daban.
Eh, kowanne yadda ake yi daban.
Yake treating ɗinsa.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kuma gashi ma kuna magana akwai ma wani.
Eh, su ƙwarai kuwa, kuma ba sosai ake magana a kansu ba. Saboda shi ɗaya daga ciki, wurin fara su kawai. Ɗaya misali muna abbreviation a matsayin LADA, shine latent autoimmune diabetic of adult. Shine babban mutum zai zo, an ce an rubuta cewa duk mai babban mutum mai ciwon suga type 2 ne ko? To sai wani babban mutum ya zo nan ga type 1 ce da shi.
Yana faruwa.
Yana faruwa. Wasu matsalolin suke faruwa, sai a yi attacking din beta cells na saifarsa, alhali yana babban mutum ya bar yarinta. To shi kaga type 1 yake. Kuma gashi babba ne.
Type 1 ne amma ya ɓuya kenan.
Ya ɓuya.
bayyana Ba sai da girma ya zo.
Eh, yawanci saboda an saki jiki, duk babba mai ciwon suga kawai type 2 ne. To sai a yi ta treating ɗinsa a matsayin type 2, sai a kasa gano bakin zaren. To da haka sai an kula.
Sai an yi bincike mai kyau.
Na ɗaya kenan, ƙwarai ko. Sai wanda ake kira, ya sunansa ne, MODY, shine maturity onset diabetes in young people, ko in young kawai, in young man ake so a ce. Shine yaro ƙarami shi kuma da type 2.
Kuma ana samu?
Ana samu, ba yawa amma takan faru.
Ikon Allah.
Shine yaro ƙarami ka gan shi da ciwon siga, nan kuwa to kana ganin sa ƙarami da ma yawanci kai ka saba treatment din mutane da yawa, duk ƙarami type 1.
Type 1 ne.
Kana ganin sai ka kama treatment din type 1.
Type 2.
Type 2.
Afwan, Ya type 1 dama kake tun da yaro ne.
Eh, type 1. Yawwa.
Naka yana zuwa kawai suka dora shi akan Alhali shi ba 1 ɗin gare shi ba.
Sai ka ɗora shi a nan. Ba 1 ba Eh, to duk mai kula da ciwon, Allah sakawa ta mace da alkhairi, wata fauka takassus ce, consultant ce babba, ta ja ni gefe ta ce, "Zo in baka tsaraba in ka je ƙasar ku."
Shi ya istisna ne a cikin. Ikon Allah.
Ta ce, "Kaga LADA, MODY ɗin nan, MODY da LADA." Ta yi min dogon bayanin ya ake a gano su daga mujarradin ka kalli mutum.
Ta kai awa 2 ta neman bayani.
Ikon.
Na fahimta, na gane ne mata godiya.
Lecturer ɗin ku ce?
Eh, malaman mu ce a wani asibitin koyarwa.
Ikon.
Kwarai kuwa, sosai na ji daɗin bayanta sosai, saboda wannan darasin da ta ban kaman extra class ne, ba wai na aji ba. To kaga wannan gata ce zan baka so da kai nesa zaka tafi. Na ji daɗi sosai da ta feɗe min lada da modi, wannan ɓoyayyen ciwon sigan nan.
Cewa akwai wani matakin da tun a yanayin mutum za a iya fahimta.
Za a iya fahimta.
Zuwa wani.
Kwarai, kana suspecting wannan kuma test kuma ya kara tabbatar maka. To kaji wayannan guda biyu nan ba mai duk mai treating din masu ciwon siga sai ya sa kulawa a wayannan. To sai na ukun shine gestational diabetes, ciwon siga na mata masu juna biyu. Su shi ciwon siga su za ta iya wa mace mai juna biyu dama can tana da ciwon siga tun kafin juna biyu, ko za ta iya kuma ba ta da shi, juna biyu ne ya samu mata da shi. To duk baya da ba ta faruwa. To in ka ga mace mai ciwon siga, sai ka tambaye ta dama can kafin mai juna biyu misali, tun kafin wannan juna biyun tana da ciwon siga ko ba ta da shi? Za ta ce ma eh ko a'a, ko kuma ta ce ba ta sani ba.
Eh, amsar da abin da za ta iya faɗa.
Eh, yawwa.
Ta sani ta faɗa, in ba ta sani ba kuma ya zama.
Yawwa. So in ta nuna maka ta sani dama tana da shi, to sai a ba ta kulawa ita irin wannan, a kula da ita da kyau, a yi ringa monitor ɗin ciwon siga nan haɗe da hawan jini. Sannan in dai tana da wannan ciwon siga da hawan jini, kuma wannan magana ka kamar masu aikin asibiti za su fi In dai tana da ciki, kaji ɗaya, ciki ko tana da ciwon siga ko tana da hawan jini, kuma sannan tana jin tashin zuciya bayan ciki ya yi wata 5.
Za su fi amfana da ita saboda kulawa.
Kaga duk mai ciki an santa da amai da tashin zuciya, amma ai suna jin shi kafin wata 3 ne. To bayan ciki ya yi sati 20, shine wata 5 ɗin, kuma sai tana jin tashin zuciya, to wannan matar da ta haɗa wa'annan abubuwan guda huɗu, ciki, ciwon siga, hawan jini, tashin zuciya bayan wata 5, To tana da kamuwa da ta kamu da pre-eclampsia.
Bayan wata 5.
A yi maza a yi ƙoƙarin ba ka za ta zama eclampsia. Eclampsia shine ciwon jijjiga.
Ya subhanallah.
To kaji.
To ai kaga ba likitoci tabbas ko ma'aikatan asibiti za su fi amfana da wannan, amma hatta masu kallon nan masu girma su ma zai taimaka musu da sun ga wasu abubuwa irin wanda za su ce to gaskiya akwai haɗari fa, patient ɗin mu ga halin da take ciki, kuma an na mun taɓa ji ga bayani yadda yake.
To tun da ka sako Tun da ka yi ishara ka ankarar da ni cewar ba iya ma'aikatan asibiti za su fa'idantu ba, to barin ƙara abin da zai taimakawa na gida su fahimta.
Sauran ɗaukan mataki. su fahimci cewa to lallai akwai wannan haɗarin.
Yawa, farko dai tana zuwa awon ciki, yanzu a duniya an daina authoritative medicine, an daina.
Me kenan?
Shine treating din mara lafiya kana likita ya zamana kaman kai sarki ne kana treating din fadawa. No, abin da ake shine doctor patient relationship. Bisa wannan tsari ana so kana mu'amala da mara lafiya a matsayin abokin shawara, komai kana sanar da shi, in ba dai kana jin tsoron kar hankalinsa ya firgice ba, amma duk abin da yake akwai maslaha ku tantauna, ku tantauna, ku yi shawara, ka sanar da shi, saboda in haka ne ya fi dacewa yanzu.
Sosai.
Yawwa, so to idan mai ciki za ta iya tambaya asibiti tana da hawan jini, za a iya gaya mata kina da shi ne bai kai kaza ba, ko kuma kina da ciwon suga, in ta san tana da wayannan biyan ko Ko tana jin alamu irin wanda ake ta faɗa a guraren faɗa, ciwon siga, hawan jini, an ta tambaya asibiti an gaya mata tana da su, ko kuma tana jin alamu, sannan tashin zuciya ko amai bayan ciki yayi wata 5 Ba su tsaya ba a ciki wata 5 tana tashin zuciya ko amai, uku kenan ko dama tana da ciki kuma shi ne hudun.
Ko tana jin alamu. Ba su tsaya ba. Tana ciki, eh.
Yawa, to sai in har ta tabbatar da wayannan, to ta yi fitsari a gida, ta bari fitsari ya taru, ta yi shi a gida kuma a mazubi kamar kofi ko Wata roba, mazubi dai.
Wata roba.
Yawwa, in ta yi shi to za ta ga kumfarsa ta wuce normal kumfar fitsari da aka sani. Ka san dama Kamar an sa omo, wata irin kumfa wacce kumfar fitsari ta ɗabi'a da aka sani ba ta kaiwa haka.
Kumfa kamar an sa omo.
To in dai ta ga wannan.
To gaskiya kar ta kwana gida, kawai ta tafi asibiti in dai ta shiga wancan huɗu ga su ga wannan, saboda a cikin ta za ta iya shiga wannan eclampsia. Ita cuta ce wacce ba ta sallama.
Subhanallah. To ita in ta shiga kuma ana tashi ne ko mutuwa ake, eclampsia ɗin da kuke ishara?
To in dai an fara wannan jijjigar, percentage ɗin mutuwa ya fi yawa fiye da na warkewa.
Subhanallah.
Misali idan mutum 100 sun shiga wannan eclampsia ɗin, to kaman 50 da kaɗan su ba za su tashi ba.
Kashi 55 zuwa 60 ba sa tashi.
Ba sa tashi, yau 40 suke tsira. To ka gani, kuma su wancan kashi 50 da wani da ba sa tashi ɗin nan, yawanci sukan tafi gaba ɗaya, kalilan akan tsiratar da ɗaya, ko uwa ko jinjira. To kaga ai cuta ce take buƙatar kulawa sosai.
Gaskiya ne.
Yawwa. To kuma sannan maganinta, idan mace ta zo tana jiga a asibiti, ba a buƙatar komai sai ciro ɗan nan daga cikinta kawai. Abu biyu take buƙata. Idan ba ta fara jijjigar ba, amma an kawo ta saboda suna ɗan kaman suma haka kafin su soma jijjigar, to in ba ta fara ba, tana zuwa treatment ɗinta allurar magnesium sulfate zai dakatar da ita daga shiga
Daga wannan shiga cikin jijjiga ɗin.
Cikin jijjiga ɗin. Amma in ta fara jijjiga, to a bata matakin farko a ciro yaron, sannan a ciro placenta, ka a bari wai sai ta ko faɗo da kanta, a ciro da hikima ta kanis irin wanda ake yi. Sannan an ciro, a yi mata allurar magnesium sulfate intramuscularly da intravenously da a yi mata. Sannan kuma idan yaron bai kai wata 7 ba a duniya, Ai a cikinta kai, sorry.
Haka. Eh, a cikinta.
A cikinta. To a yi mata, kafin a ciro shi, sai a yi mata allurar dexamethasone domin huhun yaron ya kosa, saboda an ciro shi ba haka ba zai huhunsa bai kai ɗauke shi wajen yin numfashi ba.
Wato in bai karasa wata
In bai 7 ba, eh, in yana 6 misali, to sai a yi mata wannan allura, shi kuma a kai shi ko intensive care unit haka, ICU kenan. To ya danganta dai. Wannan shi ne treatment din pre-eclampsia da eclampsia da alamominta da sauransu, mun yi bayani a taƙaice.
A taƙaice lalle dai kan. Wato akwai dai lalurori kenan.
Ya sosai. To kaga dai yadda ciwon suga suke kenan ko? Wannan mun yi magana akan gestational diabetes, shi ma nau'in ciwon suga ne da ke kama mata masu ciki.
Masu ciki.
Yawa, yawancin su in suka haihu tafiya yake da kansa.
Dama na ɗan lokaci.
Na ɗan lokaci ne.
Aka sa aka tsallake gurin shi.
Eh, shi kenan. Saboda haka duk mace mai ciwon suga in tana da ciki, in dai dama ba tana da shi kafin cikin bane, to insha Allah kasari tana haihuwa ciwon suga ya
To dakta, in kafin cikin ne ta san tana da shi, a bisa shawara, wannan ina so in tambaya ne don masu lalura din su amfana.
Na'am.
Akwai za a iya ba da shawarar ta ɗauki cikin koko in so samu ne ta haƙura da haihuwa?
A ba ciwon suga ai shi daɗin taimakon da Allah ya mana shi ciwon suga, saboda shi ba za a ce ta haƙura da haihuwa ba, saboda ina da control sosai da ake yi. Almuhim dai kawai in ta san tana da ciwon suga ɗin kuma sai ga ciki, to ta yi tabbatar ma'aikatan asibiti sun san haka, ta sanar da su cewa Kar ta ɓoye musu.
Kada ta ɓoye musu.
Kuma su ma ɗin dama ya kamata ma da kansu ma za su gane, amma dai ta an karar da su. Da ina cikin tantaunawa da nace a dinga tsakanin likita da mara lafiya.
Likita da mara Lafiya.
Eh, amma idan likitoci, kana likita saboda da ko takama aiki ya ma yawa ko wani dai jin kai ko wani menene, baka ba mara lafiya fuskar da zai ma jawabi, kana shamar kunu, kana hantararsa, kana kin kula shi, wannan tsohon yayi ne, alhaji likita, tsohon yayi ne.
Bai dace ba.
Bai dace ba.
Kwafsawa ce.
Gaskiya ne sosai kuwa. Ai tarairayarsa ake, ana faran-faran, ana sakin fuska, kana ba shi dama ku yi shawara.
Amma irin wannan yana karanci sosai musamman.
Yana da karanci kuma yana da mahimmanci gashi.
Ba a faye samun irin wannan damammakin ba, musamman in ya zama general hospital ne irin na gwamnati ne da sauransu.
Yi wallahi. Kwarai kuwa.
Wani lokaci kuma kamar yadda kai ishara, za ka ga likitan in ya fito ya shiga ofis, mutanen da ya kamata ya gana da su a ka'ida ku, to sun fa ninka ko ninkin ba ninki.
Sun ninka. Duk wannan ma shi ma matsala ce.
To ƙoƙari yake sallame su tunda yana so ya gana da.
Haka ne. To misali ko kana ƙoƙari ka sallame saboda aiki ya gaskiya ne, mun sani akwai matsaloli iri-iri.
Na cinkoson jama'a, ƙarancin likitoci, ƙarancin kayan aiki. Amma dai misali dukkanin halin da ake ciki dai, ai kaga ko da kana sauri kai maza ka sallami jama'a, ai kowa ya san ɗaura fuska kuma ya san sakin fuska.
Eh, akwai wannan kuma.
A cikin saurin naka sai ka saka wa mutum fuska, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Yana da kyau sosai ma kuwa. Ya kamata likitoci da duk ma'aikatan asibiti mu kula da wannan.
Gaskiya ne.
Yawan ka saka mutum fuska, za ta yi ma jawabin da watakila da baka ba fuska ba, ba zai ma jawabin ba.
Ba zai samu sukunin da zai maka wannan
Yawa, kuma in yi ma jawabin, jawabin zai iya saka a hanya ta treatment ɗinka. Ƙwarai kuwa, yana da muhimmanci sosai kuwa. To wannan su ne kashe-kashen ciwon siga guda biyu, ko kuma in ce guda biyar da muka faɗa, type 1, type 2 ko, sai kuma LADA da MODY da kuma gestational.
Ƙwarai kuwa.
To wannan su ne ciwon siga a dunkule dai. Kauce musu yana taimakawa lafiyar koda.
Haka ne. To sai kuma ɓangaren na ɗaya, na biyun, tun da dama kun ce kaucewa daga ciwon suga ɗaya, kuma kaucewa daga ciwon hawan jini.
Yawwa, kaucewa ciwon hawan jini shi ma yana lalata koda. To bari ɗan kaɗan ban ijazai kaɗan, ɗan ƙara ɗan rabin minti akan ciwon siga.
To ba dama, dakta.
Shi ciwon siga ɗin nan, idan mutum ya san yana da shi, to control ɗinsa ake. Control ɗinsa shine a dinga ba mutum magani yana sha. Yawanci treatment ɗinsa mai sauƙi ne. Za a ba mutum magunguna masu ba su tsada sosai. Magungunan ciwon siga suna da sauƙi kusan a duk duniya, ba su cikin magunguna masu tsada. So za a ba mutum na wata 2 je isha, in ya sha ba sai ya sake sha ɗan wata 2, wata 3 ya dawo, haka dai. Sannan kuma sai
Mana in yi wata 2 yana sha, in ya yanke zai iya ɗan jinkirta?
Eh, ya danganta ga kalan maganin. Ba za a ce dole sai ya dora nan take ba. So amma dai kowane kala aka bashi dai, kaga ai za a yi mai bayani a asibiti din ko, a ce in sun kare lokaci kaza ka dawo.
Ka dawo.
Yawa, ko kuma koda sun kare, misali an ba mutum magani wata 2, an ce bayan wata 4 ka dawo, kaga ai ana nufin in sun kare.
In sun kare ya bari sai bayan ya ƙara wata 2 bai sha ba, amma yana kiyaye waɗannan ka'idojin na can kula da nau'in abinci, motsa jiki da kuma ainihin ina da abubuwa ku nawa ne kuka faɗa cewa akwai motsa jiki, akwai kula da nau'in abinci, da rage kiba.
sosai, kula da nau'in abinci, Da rage kiba, yawa, kan mutum ya bari ya kiba sosai. Yawa, to kuma sannan yawancin ciwon sigan ma da mutane dai an gano shi da wuri, ba fa lallai ma a dora mutum akan magani ba. Yawanci shawarwari ne kawai, abubuwan da zai riga ci da wanda zai riga bari, a koya mai abubuwa da sauransu dai. Yawanci ba sai ya kai ga mashin magani ba, ana samu da yawa ko dai an gano da wuri. So to control din ciwon sukari a taƙaice, saboda in ba a control wannan sukarin na cikin jini, wannan glucose kenan, shine sukarin cikin jini da ake faɗa, in ya yawa yana zuwa ya lallata airan nan ko wannan, kamar magana akan rariyar koda ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawa, nephrons kenan ne magana duk koda tana da
ita ciwon koda ya yake.
Yawa.
Ishara akan.
Eh, na faɗe su kamar nephrons, duk koda tana da miliyan 1.200 zuwa da 500.
500 sosai.
Yawa, to wa'annan rariyoyin, wannan glucose na cikin jini da yawa, ciwon siga ya hana a ƙone shi, to yana sa jinin ya yi wa wani rariya nauyi, sai ya lalata rariyoyin saboda ya nauyi yau da kullum. In ya kashe wani kaso mai yawa, to ciwon koda kenan. A taƙaice dai abin da ke nufi da wannan bayani shine idan mutum ya sanya da ciwon siga, to ya dinga control ɗinsa ta hanyar shan magani da bin shawarwari, shi kenan ba zai illa ba da ake ta faɗa.
Ikon Allah.
To kaji.
Alhamdulillah, muna godiya. Allah kuma ya sa mu kiyaye.
To amin ya rabbi.
Dukkan ɗan adam kada wani ɗauka shi ya fi ƙarfin kamuwa da ciwo.
A ina, ba haka bane ai. Ai dukkan mu dai fatan mu Allah ya ba mu lafiya kuma ya ba mu ikon kiyayewa, amma ai ba wani mutum da ya fi ƙarfin
kamu da ciwo.
Eh, amma
sai dai ƙoƙarin kiyayewa, sai fatan kuma
Yawa, sosai. Ala a bisa hasken tashi in taimake ka ko?
Haka yake.
To Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi.
To sai hawan jini din haka yi magana ko? Shi ma yana sa ciwon koda.
Shi ko wannan bahasi ko da ba a kammala shi ba, wani zaman a kammala.
Eh, to shi kenan. Shi ma yana cikin abubuwa da suke jawo ciwon koda. Idan mutum yana da hawan jini, shi ma ya yi control ɗinsa. In bai da shi, to kar ya kamu da shi. Ma'ana ya yi ƙoƙari ya kauce da abin da ke jan hawan jini, ya kauce masa, kamar irin su stress, su ɗaukar haƙuri a rayuwa da rage fushi. Idan mutum, wani mutumin ɗabi'a shi dama mai saurin fushi ne, to din mai saurin fushi ya harzuka, to yana daidai da iya kamuwa da hawan jini.
To, wato kenan da ake cewa nan damuwa din.
Eh, ƙwarai kuwa. Saboda haka ana so mutum idan ga yayyafawa zuciyarsa ruwan sanyi, in ji Bahaushe, ko mana ya dinga haƙuri da al'amura. Sannan idan ya rasa abu na rayuwa, ina son waya, wata buƙata ta dame shi, yana so ya samu wannan buƙata bai samu ba, to ya dinga ba kansa haƙuri da Ya sa dangana.
Sa dangana. Ko kuma yana da wani abu lokaci guda ya rabu da shi.
Yau eh, ko wata asara.
Kamar yadda zamani da ya lalace, kamar da kuka ishara.
Ƙwarai.
Ka san ɗaya daga cikin muhimmin abu a rayuwa yanzu akwai waya.
Haka Ne, eh, gaskiya.
hannu. To lokaci guda marasa kirkin nan za su iya raba mutum da ita.
Ƙwarai.
A hanya, a kasuwa, a ina ne, cikin cinkoso.
Kuma duk mai waya to fa muhimmiya ce a gare shi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yau to irin wannan abubuwa duk in sun faru, sai mutum ya dinga tausar zuciyarsa, ina fawwala wa Allah, yana haƙura, kai ya bari abin damuwa ta mai tasiri da yawa.
hana shi sukuni kuma har da bacci ma ta
Yawa, ƙwarai. Ko wata asara ta samu mutum, wani ibtila'i a kasuwancinsa ko a kamfaninsa, ko motocin ɗaukar kaya, ce mota kaza ta faɗi ko ta ƙone, ko wani ibtila'i ne na rayuwa kala-kala. Duka in sun samu mutum, to ya dinga ba kansa haƙuri, yana dangana, yana fawwala, yana sauke pressure da take damunsa da stress. To haka kaucewa hawan jini ne. Ko kuma wata buƙata, yana so zai sayi wani abu ko zai biya kuɗin kaza.
Ko a wannan zamanin namu, daga cikin irin waɗannan matsalolin da kan faru ga magidanta, ya'ya sun taso zai aurar da su, ba wani abu a ƙasa.
Ba wani abu a ƙasa. To duka ana ƙoƙarin nema, ana kuma sa dangana. Wannan kuma mutum shi zai wa kansa, sannan community gaba ɗaya za mu iya wa kanmu. In general akwai gudunmawa ta gaba ɗayanmu, akwai kuma ta wanda mutum zai ba kansa. Ta gaba ɗayanmu shine mu yi ƙoƙari muna sassauta kanmu. Al'adun auren da kai magana, kullum ƙara hauhawa suke, ba tunani ba lissafi.
Haka. Wallahi.
Kullum ƙara hauhawa suke, kuma sakamakon hakan cutuwar da muke ita ma kullum bayyana take, amma ba ma ɗauka wa'azi.
Sosai.
Ya kamata a sassauta harkar aure. Shi fa aure ba sayan mace ba ne. Saboda haka duk a sauƙaƙawa kai mutunci a neman aure shine albarka aure.
Wannan haka.
Mutunci, sassauci, a nuna ba wai kuɗin za mu ba, ba kuɗin muke buƙata ba. To a taƙaice ne mu haɗa kai mu community, mu zabge al'adun aure su dawo daidai da hankali cikin sauƙi kada kada.
Shi ma kuma zai taimaka ba za a kamu da hawan jini.
Ƙwarai kuwa.
Sosan gaske. Don na ganin saboda lokaci ya riga ya ƙure mana, a nan za mu dakata.
To ba komai.
Ina godiya sosan gaske.
To madalla.
Allah ya saka da alheri.
To mana.
Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan zama, sai ku tarbi wannan shirin insha Allah sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana. Kuma kafin dai lokacin muke ban kwana da ku, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.